Da Allah ke so irin yadda yake son annabi. Shi yasa duk abin da ya taso sai ka ga manzon Allah shine a gaba. Duk abin da ya zo sai ga annabi shine a gaba. Ajin girma annabi shine a gaba. Ajin matsayi annabi shine a gaba. Ajin isa annabi shine a gaba. Ajin daraja annabi shine a gaba. Ajin muƙami annabi shine a gaba. Ba a sa wani gaban annabi. Shi yasa ko yabo za ka yi, ba a hana ka yabon kowa ba, ka yabi duk wanda kake so ka yaba, amma in ka ce wa annabi mai girma, to samu abin da za ka gaya wani. In ka ce wa annabi mai matsayi, to samu wata kalmar da za ka gaya wani. Ba a ba annabi a ba wani. Allah ya sa an gane. In ka ba annabi, to sai ka nemo wani kuma ka ba wa wani. Shi annabi Allah bai mai tsara ba, zaren bunu ne na Ubangiji, ya gama zare shi cikin halitta. Duk inda ka sani sai da Allah ya tsama annabi Muhammadu. Wallahi bai bar shi a kowane aji ba. Kuna bacci, Allah ya ce shi baya bacci. Dukanku kuna bacci, Allah ya ce ni yanda bana bacci shi ma baya bacci. La ta'khudhu sinatun wala nawm. Allah bai gengedi balle bacci. A hadisi sai annabi ya ce me? Tanamu aynaya wala yanamu qalbi. Ido na ne yake rufewa amma zuciyata ba ta bacci. Can Allah ya ce gaba ɗayanku dukkanku dalluna, ya ibadi kullukum dalluna, dukkanku batattu ne, illa man ahadaitahu, sai wanda na shirya da shi. Ku nemi shirya ta sai in shiryar da ku. Ko ba haka ya faɗa ba? A Qur'ani sai naji ya ce ma dalla, kai kuma baka bata ba ya Rasulullah. Can kuma Allah ya ce la yadullu rabbi, ubangiji na baya bata, wala yansa, kuma baya mantuwa. Annabi Allah ma ya ce kai ma baka mantuwa ya Rasulullah. Har ajin nisyan, mantuwa, Allah ya ɗauki annabi. Ya ce me? Sanu ƙuri'uka, kai ma zan biya ma baka mantuwa. Duk inda ka sani sai da Allah ya ɗauki annabi Muhammadu. A ina kai kake saka manzon Allah? Da wa kake haɗa annabi? Har waye ya yi rawar da ta burge ka har kake jin isarsa ta kai isa irin ta manzon Allah? Waye kuma a wannan duniyar waye shi? Wallahi babu, wallahi babu. Malam, wasu ne bakwai suka yi wasa da annabi. Wasa, taguwar manzon Allah ta bata, ana neman taguwa, sai aka tafi har manzon Allah ana nema. Ka san haka annabi yake. Shi yasa shehu da ya tashi zai gaishe shi sai ya ce sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, assalamu alaika ya man jama'a, ya man jama'a bainal ubudatu was siyada. Allah ya yi salati a gare ka ya wanda ya haɗa riga guda biyu, ya wanda gashi sarki kuma gashi bawa, annabi Muhammadu. Ya man jama'a bainal ubudatu was siyada, lokaci ɗaya yana bawa kuma lokaci ɗaya yana sarki. Bawan wa? Bawan Allah. Sarkin wa? Sarkin duk wanda ba Allah ba. Haka yake. In ya juya gaban Allah ke bautawa, in ya juyo baya ku kuma duk ku gaishe shi. Shi gabansa kaɗai Allah ne. Justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara. Kai kaɗai ne a gaba ya Rasulullah, gabanka kaɗai Allah ne, wanda ba Allah ba kuma duk yana bayanka. Malam, sai wasu munafukai suka ce a yanzu wanda ya ce mana akwai Allah, ya ce mana akwai wani abu wai lahira, kun ga wai taguwarsa ta bata amma da shi ake ta nema bai sai ina take ba. Sai wani ya ce annabi kuke gaya haka? Wallahi sai na gaya masa. Ya zo ya gaya manzan Allah, ya ce ya Rasulullah, kaga wata can sai surutu, ko kunyar Allah ba ta ji, sai surutu take hannan ana jiyo ta. To in ba haka ba, ke da aka ce ki magana ƙasa ƙasa mace a Gidanki ma an ce ƙasa ƙasa za ki dinga magana, amma ki zo taron bainan nasu ki ta kwala ihu har na ƙarshe yana jiyo ki. Duk ƙarfin lasifikan nan murya ki har gasa take da lasifika.
Kare ka.
Ke ba zabiya ba, da baki za a yi kuma ki waƙa ko baiti ɗaya ba ki iya ba. Allah ya sa ki yar aljanna ce. Aikin zo wajen maulidin annabi. Allah ya muku albarka. Ku yi shiru da Allah, ku daina magana. Malam ya gaya wa manzo Allah cewa ga abin da suke faɗa. Annabi ya ce a kira su. Aka kira su. Kafin su zo, kusan me Allah, kusan wai me Allah yake yi? Aka raka Allah.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi sai in ƙara jin wani ƙaunar Allah in na ga irin yadda Allah yake son annabi. Shi ba annabi kafin a zo a tambaye shi, Allah zai ce yanzu za su zo su tambaye ka. In sun tambaye ka kuma ga amsa. Fa ba a zo an tambaye shi ba. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Wallahi yanzu za su zo su tambaye ka anis sa'ati akan tashin alkiyama, su ce ma yaushe ne. Kul, gaya musu, ilmuha inda rabbi, ilimin ta yana waje. Gaya musu haka kawai zaka gaya musu kai shi. Ashe da Allah bai gaya mai wannan ba, da suka zo su tambaye shi wallahi sai ya gaya musu. Kai wai an san ya Allah yake da annabi kuwa? Nan fa ku riƙe mun nan gurin, akwai wani aiki fa. Yas'alunaka anil anfal, yas'alunaka anil mahid, qul huwa adan fa'tadilu an-nisa'i fil mahid. Kan fa zo ai tambayar Allah, za su Allah zai gaya mai yanzu za su zo su tambaye ka. Yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi. Shi fa kan a tambaye shi Allah yake bashi amsar. To sai Allah ya ce ya Rasulullah, wa idza sa'altahum, kana tambayar su, la yaquluna innana nakhudu, innana kunna nakhudu wa nal'ab. Za su ce ma wai wasa suke yi, raha suke yi, ba da gaske suke ba. Ai ko haka akai. Annabi ya tambaye su ya ce ku ni kuke cewa taguwa ta bata, ban san ina take ba? Suka ce ya Rasulullahi, wallahi nakhudu wa nal'ab. Ai magana ta kare. Wallahi wasa muke, ba da gaske muke ba, kawai raha muke. Sai Allah ya ce abillahi, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'una. Yanzu abillahi, annabi fa aka yi wa, amma Allah ya fara gabatar da kansa ya ce yanzu Allah da ayar Allah annabi Muhammadin da manzan Allah annabi Muhammadin kuntum tastahzi'una, kuka kasance kuke wasa da annabin, kuke wasa, sa'an ku ne, ba ku da mutunci, da annabin kuke wasa. Za su yi magana, Allah ya ce la ta'tazir, kar ku ba da uzuri, la uzra, la uzra, la ta'taziru, kar ku ba da uzuri, bari ku ji sunanku daga yau, kad kafartum ba da imaninku, daga yau wallahi kafirai sunanku. Kai jama'a, kai jama'a, anya ku jama'a sun san manzon Allah. Wasa kawai suka yi da annabi, Allah ya canza musu suna, ya ce musuluncin nasu da imanin nasu bai so, yanzu kafirai sunansu, kad kafartum ba da imaninku. An yadda ɗazun muminai ne, amma yanzu sunansu kafirai kawai saboda sun yi wasa da annabi Muhammad. Ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum. Waccan ayar da na biya aya ta 62 ce a cikin suratul Nur, wannan kuma ta 63. Allah ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kar ku sa kiran annabi ya zamo irin, kar ku zata kiran annabi irin kiran saura ne. Waccan ayar da na faɗa na ce na kira yanzu ba a suratul Nur take ba, ba suratul Nur ba ce. A wace sura ce ne? Aya ce dai ta 57, kuma surar ta gudu, lamba ayar ta zo. To shikenan. Tauba ce, to na tuno. Tauba ce. Allah ya kawo ta ita ba.
Ka san a Tauba ne Allah sai da ya tona wa kowa asiri.
Daga jin sunan ma kawai.
Duk wasu munafukai wallahi da Allah ya faɗa, da mutanen kirkin da kowa sai da Allah ya tona wa asiri a Tauba. Kowa, da mai zuwa wajen Annabi dan Allah da mai zuwa wajen Annabi ba dan Allah ba, sai da Allah ya tona mai asiri a Tauba.
Sa aka ce.
Wannan ayar a Tauba take. Ita wannan ce a Suratul Nuri wadda Allah yake cewa innamal mu'minuna allazina ko innamal mu'minuna allazina amanu wa amilus salihati wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu innal ladzina yasta'dhinuka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'dhal liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Tazo? Masha Allah. Allah ya ce innamal mu'minuna, kaga mu'minai, su waye mu'minai? Yace innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, mu'minan da suka yi imani da Allah da manzon Allah, wa idza kanu ma'ahu, su ne idan suka kasance tare da manzon Allah, ala amrin jami'in, akan wani abu da ya tara su, lam yazhabu, ba sa tafiya, hatta yasta'zunu ka, sai sun nemi izinin Annabi. Innal ladzina yasta'zanuka, kaga masu neman izinin nan naka ya Rasulullahi, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, wallahi su kadai ne mu'mini a wajena. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'anihim, in suka nemi izinin naka cikin sashin al'amuransu, ya Rasulullahi zan je in fitsari, ya Rasulullahi ɗana ba lafiya zan ɗan je gida, ya Rasulullahi ciki na ne dan murɗa zan je. Yace to fa azal liman shita, zaɓo wanda kaga dama a cikin su kace kai mai izinin. Ba wai duka, in ka ce ma duka kasu je kan wanda ya motsa. Ko sun tafin amma fasta gafin lahum Allah, ka nema musu gafara Allah. To ai tambayar ma kawai izinin, neman izinin ma sun saba wa Allah shi a doka.